Na so ya labarin Adnan ne abokinka?
Adnan yana nan kalau. Kwana biyun nan ne ba mu haɗuwa da shi kwata-kwata. Ta kai yanzu idan ina son ganin sa ma sai dai in je gida.
To in ce dai lafiya ƙalau.
To lafiya kenan, amma ba wani matsala ce sosai ba. Kawai kin san Umma sa yanzu bata fita daga takaba ba. To ashe wai in ana takaba ba a san mai takaba ta ringa yin yawan aikace-aikace da kanta in dai har akwai wanda zai taimaka mata. Wannan ya jawo yanzu duk aikin gidan shi yake yanzu. Wannan ma fa ya ja yanzu Umma fa ko makaranta baya zuwa.
Kai zuwa makaranta?
Baya zuwa yanzu duk wani abu na makaranta, assignment ne ko ɗaukar attendance da abin da ya kamata na siye ɗinsa, ni nake ta ƙoƙari nake masa. Kawai abin da yake damuna yanzu shine an kusa fara jarabawa, shine babbar damuwata.
To Allah ya rufa asiri.
Sai dai kawai Umma ci gaba da taya mu da addu'a da ni da shi ɗin, dan gaskiya Adnan yana buƙatar addu'a, yana cikin damuwa wallahi.
To Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya tsare. Allah ya kiyaye.
Nan haka za mu zauna da kai ko? La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, mutuwa mai tonon asiri. Yanzu Adnan ɗan abin da za mu ci a gidan nan ya gagare mu.
Babu, ayi haƙuri wallahi, don wannan ko wannan ɗin da na samu wallahi ba ki ga wahalar da na sha ba, da ƙyar na samu wallahi.
Da kyar ka samu ko? To shikenan. Tunda da kyar ka samu, ka zauna ni in rinka fita yanzu. In je in nemo abin da zan ci.
Ki yi haƙuri, ba haka nake nufi ba. Ina nufin
To in ba haka ba, in haife ka a ciki na, in ɗau cikin ka wata 9, har da kwana 9, Adnan amma abin da za ka kula da ni in ci abinci, Adnan ya gagare ka. Eh?
Zan sake dagewa insha Allah.
Adnan, shikenan, na gode. Mutuwa mai tonon asiri. Wallahi ta tona mu. Wallahi ta tona mu.
Jiya mun yi magana da Suleiman sai ya ce in zo nan bakin bus stop. Wajen da 'yan gargaɗin nan suke nema in dinga loda motar wani ba ta insha Allah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Ba abin da zan ɓoye ma yau kuma gaskiya ɗaya ce. Ba wanda zan tsaya ina wani karyar kaza kaza. Yau tun da yau an taru aka taso. A gaskiya wato saboda abubuwa da matsaloli irin na gida, aikace-aikace sun min yawa. Ba na tunanin zan iya ƙarasa makaranta ma. Saboda wallahi baba tana matsa min sosai. Duk lokacin da zan je makaranta, lokutan da nake samu in yi aikin da zan samu wani abu ba su da yawa. So duk na ƙarar da su a makaranta, to shine nake so dai.
Haba Adnan. Me ya zafi? Akan me zaka ce zaka bar karatu? Wannan maganganun da kake yi ba su zama hujjar da zai sa ka bar karatu ba.
Zan ɗora buƙata ta ce akan tata. Ita ce mahaifiyata kuma ta ce ga yadda take so.
Da Allah tsaya Adana. Da ni da kai mun san rayuwar kowa. Ka sani, ni kaina bani da mahaifin nan. Kuma ba mu da shi. Amma a haka ake buge-buge da ni da mahaifiyata. Muke samun abin da za mu rufa wa juna, kuma haka nake karatu.
To ai kai mahaifiyarka tana da understanding, kullum sa ma albarka take. Kullum yaba ma take, amma ni ko na kai kwashe min albarka take. Kullum.
Kaga, wannan ba zai zama hujjar da zaka ce wai zaka bar karatu ba. Kar ka manta a semester ƙarshe fa muke. Idan ka bar karatu, shekarun da muka yi baya muna wahala sun tashi a banza kenan. Ya kamata a ci gaba a daddafa a rarrafa maga mun ƙarasa wannan karatun. Insha Allahu Allah zai dube mu, zai baka damar da zaka gama wannan karatun. Ban ga dalilin da yasa zaka bar shi ba. Ai Allah da zuciya ke aiki. Kai dai ka iya bakin ƙoƙarinka wajen kyautata mata da binta sau da ƙafa. Abinda Allah ya ce shine in dai iyaye abin da bai kauce wa Allah da annabinsa ba ne, ma'ana addini, ko kuma ya saba wa Allah da annabinsa da abin da suke so a yi musu, ita kanta ba za ta hana ka karatu. Allah zai dubi zuciyarka.
Ko kaɗan insha Allah.
Yawwa,
Gaskiya ne ka gaya min gaskiya.
Insha Allah sai mun gama karatun nan.
gaskiya ana yi kuma in ba a ƙarasa ba kamar ya zama
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mana fa mu tafi neman ilimi ko da abin nan sani. To kuma kai yanzu kana neman ilimin kuma shikenan saboda wani abu na rayuwa sai ka ce ka fasa.
Ta rana sai labari dan uwa.
Eh, baba ce wallahi.
Ba komai, a lallaba ta ita ma a rabu lafiya. Kaga, cire wannan abun a ranka, riƙi Allah, saki komai ka riƙe Allah, zai shiga cikin lamura.
Gaskiya shi ne. Gaskiya. Allah dan wani lokaci in baba ta ɓata min rai, Allah da ka san ku tafe ta.
Baba.
Sannu baba. Baba. Sannu. Kai, bismillah.
Fatina,
Eh, gashi. Wallahi. Da yake kuɗin baya.
menene wannan?
Eh, ga wannan ne aka samu, an samu sai na samu na kawo.
Adana, me ka mai da ni?
Na?
Watan ka mai da ni mage ko? Shi ne ka je ka so min abinci a cikin leda?
Ai, saboda bai kada in ce sai na zo gida ne na koma. Eh, gari ne. Amma an sa kuli-kuli da man gyaɗa har da salak da asal aka sa. Bari in ɗauko kwanon juyi.
Na gane yanzu, na san matsayina a gurinka.
Ki haƙuri.
Wallahi na san matsayina a gurinka. Watan matsayina yanzu ka gaji da ci da ni. To shi kenan, tunda ka gaji da ci da ni, to ni kuma zan rinka fita ina nema ina ci da kaina. Kai ma idan ka fita ka nemi naka ka ci da kanka.
A'a, baba ki haƙuri.
Gaji.
Ki haƙuri. Ba haka nake ba. Bari in ɗauki tangaran ma in juye miki a ciki da Allah.
Ɗauke min shi daga nan.
Baba ki haƙuri. Ni ba haka nake nufi ba.
Ɗauke min shi daga nan.
Na ce ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri.
To ba zan ci ba. Na ƙoshi. A haba malam, ji mana.
Haba Lare. Bi na zaki kanti ne? Har waje kina bi na inda me ya biya ka Lare dan Allah? Eh?
Malam, to ka bani mana. Tunda na tambaya a bani mana.
Yanzu Lare akan kuɗi? Akan kuɗi kike bi na irin wannan abu har waje? Eh? Me yasa yake haka Lare?
Da na tambaye ka kuɗin nan ka ɗauka ka bani mana.
Wai ke mahaukaciya ce ne? Wace irin mahaukaciya ce ke? Baki da haƙuri, baki da hankali. Wannan kina bi na akan kuɗi.
Ka ga malam, dan Allah ni ka daina ce mun mahaukaciya, ni ba mahaukaciya ba ce. Da na tambaye ka kuɗin nan ka ɗauka ka bani mana.
Me yasa yake haka Lare ne wai? Wai me yasa baki da hankali ne ke? Akan kuɗi sai ki zama mahaukaciya? Eh? To kin ga bana dan girman Allah ke fitar ki ƙyale ni.
Dama haka za ka faɗa.
Ki ƙyale Lare dan Allah.
Eh, dama haka za ka faɗa mana ka ce ba ni da hankali. Eh, ba ni da hankalin. Ba ni da hankali.
Akan kuɗi? Haba Lare. To ki haƙuri bari in na dana samu abin da zan kawo miki. Yanzu bari in je kantin. Bari in je kantin. Ki haƙuri take.
Kullum haka kullum. Kullum kai sai ka ce babu ka yanke wa cibiya. Kullum kai kenan a babu babu. Ni wallahi na gaji da wannan babu babun taka. Babu abin da zai sa ni in ɗauki babu in yaɓa a jikina, amma kai kullum tana jikinka. Ni ba zan iya ba wallahi. Adnan! Adnan!
Na'am.
Ina kake?
Na'am ga nan.
Zo nan. Sarkin bacci. To na tashe ka.
Baba.
Na'am.
Wallahi wallahi ihu wallahi.
Eh, dole ne in kira ka, aiken ka zan yi.
To.
Ka je shagonsa.
Ka ce ya baka saƙon da na ce ya bani, ya baka ka kawo mu. Maza ka je ka karɓo mu.
Baba, kin san baba in aka je wajensa da safe sai ya ce bai ciniki ba. Ya ce in za a je magana kuɗi a dinga zuwa da yamma, kin san.
Adnan.
Na?
Ka je ka karɓo mu, ni na gaya maka na ce ka je ka karɓo mu.
Babu yau.
Kaga, ka je na ce. A'a. Za a ɗauki hali irin na uba. Ka tafi mana.
Sannu baba.
Adnan.
Na. Dama babu ce ta aiko ni.
Eh.
Ta ce wai magana wai kuɗin nan.
Lare, wace irin mace ce mara haƙuri? Wace irin mace ce mara haƙuri? Mun yi magana da na ce mata ba ni da kuɗin nan, ba ni da su. Yanzu sai ta sake aiko ka? Haba Adnan. Bisa take haka.
Ko kuma kawai je in gaya mata dai ba a samu.
A'a. In ka je kuma ka same ta, ban san abin da za ta faɗa maka ba. Kai kanka sai ta maka masifa. Zo ka zauna, in Allah ya sa na samu ɗan ciniki sai in aika maka.
To.
Sai ta yawa shiga cikin ka zauna. Ka gane ko?
Ka ga maganar waken nan.
Eh.
Wataƙila shi yasa ba ka ciniki, ka ɗan yi ragi baba. Wajen Usman 800 ne, ka kai naka 900.
To na sata ne ake kawo masa.
Ka ɗan rage kuɗin waken nan Allah.
Sai da kasa sukari mai yawa.
Manta ne. Manta ne ba ka son su da su.
Adnan.
Na, baba.
Wai yaushe za ka kammala karatunka?
Ai duka duka bai fi wata 3 ba. Kun ƙara so.
Wata uku, Adnan.
Allah.
Ashe kin ji abin ya zo kusa. Saura wata uku can. Adnan.
Na'am.
Allah idan maka da nufinka, Adnan.
Amin.
Allah idan maka da nufinka, Adnan.
Ai baba, in samu aiki. Buri na kai zaman ka a gida baba. Ba ka je ko ina ba.
Eh.
Ni zan fita in samu min. Zancen sai da kanamfari da masoro ko aunar da citta baba ya ƙare.
To kin ji dai Adnan abin da yake faɗa. Allah ya tabbatar maka da alheri.
Amin, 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 amin.
Amma Adnan, in ban fita ba, ina zan in na zauna sai a ga wani ciwo ya same ni.
Na'am.
A banni in zama na a kantina. Kuma Allah ya mana zaɓi na alheri, kai Allah ya baka matsayin da duk kake buƙata. Kai ne sanyin idaniya ta, Adnan.
Don me yasa babu kullum indai muna shan koko da ƙosai sai ta taɓa ta rai? Amma in muna shan shayi da biredi da ƙwai sai ga tana ta dariya tana ta fara'a.
Adnan, kai haƙuri. Bahaushe ya ce duk wanda ka ga uwarsa, wanda ya ce duk wanda ka ce ya ce uwarsa na da kirki, to ya tambayi ubansa. Duk wanda ya ce uwarsa na da kirki ya tambayi ubansa, shi ya san halinta. Idan ka ga wannan, idan ka ji na mutu, wannan ce ta kashe ni. Ba ni da wani abin da zan mata in daɗa mata. Ban san abin da zan yi mata in daɗa mata ba. Kawai me yasa? A'a, ba ni da kuɗi. Ita kuɗi kurum ta sa a gaba. Wannan masifa da me ta kama? Shekaru irin naki, madadin ki haƙura ki zauna da mijinki lafiya, a samu a cika da imani. Me ya kamata ki ƙona kanki zuciya, ki ƙona mijinki zuciya, ɗanki yana kallon ki, ba daidai ba ne wannan abin da yake yi.
To baba ya take?
Eh, tana da kirki mana wajenka. Tana da kirki wajenka. Ba zan ce mata ba ta da kirki ba, amma ni na san halinta wajena. Ni na san halinta.
Baba ta kace dai tana da kirki ne.
Eh, kuwa tana da kirki.
Eh?
Tana da kirki.
Ya magana wannan jaririn da aka tsinta?
Ai dama wata mata ce take so ta riƙe ta, kuma kaga dama ba ta taɓa haihuwa ba.
Allah sarki rayuwa, rayuwa kenan. Wani na nema Allah bai bashi ba, amma wani ya samu amma yana wulakantarwa.
Wannan haka ke. Haka rayuwa take wallahi.
Haka rayuwa take. Wallahi.
Sannun ku dai.
A'a.
Yawa sannun ku, yawa sannu. Lafiya lau. Dan Allah dan Annabi ku taimaka min. Dan Allah mijina ne ya mutu. Allah taimaka min da abin da zan rinka ci.
Ai, Allah ya ji kansa. Amma Allah ya ba da sa'a.
Shikenan baba, Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Wai ba kun san wani abu kuwa? Wannan anya ba matar Malam Inuwa bace mai shago?
Ai ko wannan kamar babar Adnan.
Ita ce.
Ita ce wallahi.
Wayyo Allah na. Allah na gode maka.
Dan da zuwa.
Aish. Wai.
Na bi da ban tarar da ke shi ne ci. Abinci.
Kai, kai. Me za ka aje wannan abincin? Kar ka kuskura ka aje min abincin nan. Wallahi in ka aje min shi wallahi sai na ɗauke shi na kiba maka shi aka. Ni tantabara ce za ka kawo min shinkafa ka ce da ni in ci? Kaga. Kowa ya ci tuwon gidansu. Kai ka ci naka nema in ci nawa kaga nawa. Alhamdulillahi Allah na gode maka. Ni
Nai baba, na san wajen su uwale kika je kika jere a layin baran nan kika zauna kina bara.
kai bara waye gaya maka bara na je? To ni ba bara na je ba. Maula na je kuma an bani kuma na so abin da raina ke so.
To baba, bara da maula aiwa da ƙani ne baba.
To ai ni ba na kasacciya ba ce. Karka kuma gaya min na je bara. Karka kuma.
Kuma maulan ma ya girma, ya girma, ya ma girma bara, saboda shi maula da ƙarfinka da komai kake, amma bara ma zai sai ka ɗan nakasa, to wannan ma za fi tausaya ma.
Ai na fi ƙarfin bara wallahi.
To
Maula ce na je na yi.
Allah shi kyauta.
Amin.
Haka rayuwa ta za ta kasance. Da tuntuni na roƙi Ubangiji ma ya ɗauke raina kafin in zo in dinga ganin irin wannan baƙin cikin da nake gani a gidan.
Adnan.
Da na riga na ɗau da ma ni ba a ma halicce ni ba.
Adnan, a'a. Haba Adnan, kar ka je kai sabo mana. Musulmi na ƙwarai baya yi wa kansa fatan mutuwa. Allah ya hana bawa yi wa kansa fatan mutuwa. Kuma Allah ya hana bawa ya yanke ƙauna daga rahamarsa. Ka daina faɗin wannan magana. Kowa da inda Allah ya jarabce shi, kowa da irin tasa ƙaddara. Kai haka Allah ya ƙaddara maka. Sai dai kai addu'a Ubangiji Allah ya baka ikon cinye wannan jarabawar.
Na babanmu daban yake. Ina ganin wasu iyaye ni ban taɓa ganin irin yadda na mahaifiyarta. Ban taɓa ganin uwa kamar wannan.
Adnan, uwa uwa ce. Ita haka Allah ya yi ta, kowa da irin yadda Allah ya halicce shi. Ita nata halin daban yake. Kuma duk da wannan halin da take maka dole ka bi ta, ka lallaɓa ta, ka rabu da ita lafiya idan har kana so ka ga haske a rayuwarka wallahi. Ba kai ba fushi da ita wallahi. Adnan. Kai haƙuri.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Me kika dawo da wuri yau haka?
Ai kin san Umma yau muka fara jarabawa.
To, lallai kawai kin dawo da sauri.
Umma kice har abincin ma baki gama ba.
Wallahi ban gama ba, yanzu dai gashi nan akan wuta.
To bara shiga ɗaki na cire sai na zo na taya ki mu ƙara.
Yawwa, to maza.
Kaga Lagos ba kamar Abuja ba. A taɓa zuwa Abuja?
Wallahi Adnan, wallahi ba zai yiwu ba.
Da mutunci na da komai, baba ki dinga tafiya bara. Kina zuwa kina bara baba, haba baba.
Kai, idan ka sake cewa ina bara sai na ci maka mutunci. Ni ce nike bara? To ni ba bara nake zuwa ba. Yawon maulata nake zuwa.
Baba, ni fa na ganki da ido na. Da ido na na ganki. Kuna zaune kin sa wannan farar tasa a gaban ki. Ina kallon ki baba.
Kai, Adana, Adana, ni fa ni na haife ka.
Ba gaya ma aka yi ba. Wallahi na ganki da ido. Na'am.
Tunda ka kasa da ni, Adnan kuma shine kai ka isa ka hana ni in tafi yawon maulata. Eh?
Sai yanzu baba so kike kenan in je duk inda zan in samu wani abu ina kama ni aka ɗaure ko aka kashe a can haka kike so. Shikenan.
To yaya nawa ne aka ɗaure su akan iyayensu? Menene a ciki?
A. To.
Tunda dai ka kasa da ni, to ka bar ni in tafi yawon maulata, in nemo in so abin da raina yake so in ci abin da raina yake so.
To. Baba, yanzu ke ba kiya tunanin ma abokaina su ganki. Abokaina su ganki me za su ce me za su zo ni me zan gaya musu. Mutum ya dinga cewa yanzu na ga baba ka na bara na ɗauki kwandala na bata.
Kai,
Shi ne farin cikin ki.
to na je gurin abokanka ne? Ni ban je gurin abokanka ba. Kuma ni da kake gani na yawon maulata da nake yi, ni ba na kwandala nake yi ba. Na 1000 nake ko 500. Ni ba na kwandala nake ba.
Eh, Abuja Lagos eh?
To wai menene haka? Ya kake nema ka takura kanka ne?
Wallahi ba komai.
A'a. Ya za ka ce min ba komai? Ina ta surutu hankalinka gaba ɗaya baya gona? Wannan tunanin fa ba shi da amfani.
Wato wallahi wani lokacin ba na sanin lokacin da nake afkata sai dai kawai ganni a ciki. Wallahi sai dai an taɓo ni kuma sai.
Na fahimci ka, amma ka sani ita rayuwa a kullum akwai ƙalubale a cikinta. Idan ka ce za ka zauna rayuwarka ba ƙalubale, ka yi wa kanka ƙarya. Allah yakan jarabci bayansa ta hanyoyi daban-daban. Imanin me yake gwadawa? Shin baka yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau ba?
Na yarda da su.
Shin kana fushi da Allah ne? Yanzu wannan tunanin da kake ɗora kanka, idan wani ciwo ya zo ya shige ka fa kuma ka ga fushi kenan, shi kansa kuɗin magani aiki ne. Dan Allah dan Annabi Adana, ka rage wannan tunani.
Insha Allah kawai nake kamar yadda na gaya maka kawai ganga nake kawai na riga na shiga.
Kawai me ungo ungo karɓi fara taunawa. In kana ɗan tauna wani abubuwa ba za ka abun nan ba. Kana ji ko?
Duk fa da daɗi a Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa sannu baba. La ilaha illallah. Kai kai kai.
Wani irin abinci ne wannan ka somo?
Eh, na'am. Wallahi baba ba haka ba ne, wato kin san kin sa ni wanki da safe. To tsaya da ni ina wankin shine kan in je wajen aikin na makara. To dan wanda na samu ne wallahi ba yawa. Shi yasa ke ga na siyo wannan.
Na yadda yanzu watan kame da ni ma tinkiya ka gaba abincin da ka somo.
Baba ki
Saboda na sa ka kama kara. Baka je gurin aiki ka samu kuɗi ba ko? Shi ne ka so min abinci wanda ba mai daɗi ba ma. Shi kenan. Don wankin da na sa ka ne. Kama kara. To daga yau sai yau. Na daina sa ka aikin komai a gidan nan.
Baba ba haka ba ne, ba haka nake nufi. Ina nufin ɗan datti ne haka dai a hanya. Yi haƙuri. Allah ba ki haƙuri. Wallahi. Ya haƙuri.
Haka ne.
Na gode.
Wannan fa shawara ce ka kawo mai kyau na fi'o.
To, kuma duba ne na ga cewa ko da mun gama karatun nan, dole sai an yi zaman jiran aiki. Idan Allah bai sa an samu ba, To wani sabon zaman kashe wandon ya samu. Kina kallo dai makocin mu Maniru, kina kallo digirin nasa yana nema ya tashi ya zama a banza.
Gaskiya ne.
Yaya, me yasa ya Adnan ya daina karatu ya koma leburanci?
Ka ji min wannan yarinya. Sai ana cikin magana yarinya sai ki tsomo mata wata magana. To leburanci ba sana'a ba ce? Ko kin fi so a yi karatun a zauna ba sana'a babu karatu? Idan ya ce zai zauna ba ciwon zuciya ba, jikinsa ma duk ciwo zai.
To amma Umma, ai ba wani abu na faɗa ba.
A'a, kin ce. Kin ce. In ba gulma ba mecece wannan? Kina fa zaune a cikin gidan nan ba ɗaya ba ba biyu ba, kina ji muna maganarsa da Umma irin yadda ya tsinci kansa a rayuwa. Idan bai tashi ya nema ba, wa zai bar shi?
To,
Ai ta rayuwa shine in dai Allah ya baka rai da lafiya ba abin da zai hana ka tashi ka nema, sai dai mu zuciyarka ta mutu.
babu.
Wallahi ya baka ga yanda ya ban tausayi ba, musamman ran da na gan shi yana dukan bulo. Ka ga yanda ya wani wujiga wujiga da shi.
To, yar ai jikan na saba. Ki ƙara shirya sabon jin tausayin wani. Domin ni kana da kika ganin magana kika ji muna yi da Umma, leburancin zan fara. Ni Umma da za mu samu wani ya zo ya rufa mana asiri ya kwashe wannan uwar surutun da hankalin mu ya kwanta. Komai naki na surutu?
Ai ka san ita duk lokacin da aka yi zance aka ɗauko zance irin wannan, bakinta mutuwa yake ta yi shiru.
Haka za mu ta yi. Yawwa asirin mu ya rufu. Kai sai ka ce cakwaikwaiwa? Umma, to yanzu mun yi da su gobe idan Allah ya kai mu zan je in fara aiki sai a tsaya mu da addu'a.
Akwai zance. To ba komai, Allah ya sa a fara asara. Allah ya albarka. Allah ya ba da abin da aka je.
Amin amin. Rayuwar ce dole sai an tashi an nema.
Gaskiya ne.
In ba ka ba baƙin ciki kaɗai na wannan sai ya kashe ka a tsaye.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haba Adnan. Akan me baka gaya min abin da yake faruwa ba?
Ai ba za ka gane ba. Kullum in zo ina ta magana ni kaɗai ne mai matsala, ai kamar tourist da kai ne.
Ka manta ya muke? Ka manta alaƙar mu? Ni a tunanina Adnan da ni da kai mun zama yan uwa. Ba abin da ba za mu koyo wa junanmu.
Gaskiya ne. Amma wato ba yadda ban yi ba irin ban fiye son ka san yau da gobe, yau da gobe an ce sai Allah.
Wannan
Wani abin dole ne kai haƙuri yadda Allah ya
ka ga dala, ka ga Adnan. Amma bar wannan magana a daina maimaita ta. Da Allah kawai tashi mu tafi gidanmu. Mu je gidanmu.
ai wahala ce ba na so in saka
A wahalan me? Wa za ka sa wahala? Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Aisha.
Ina Adnan? Yau kai ne a gidan namu?
Yan makaranta, manya-manyan yan makaranta. Yauwa sannu.
Umma.
Yaran ba sai yanzu ake
Ya.
Umma tana ban ɗaki.
Kana mun
tare da ake da asuba yanzu kike tare.
wannan bishiyar ce ta zo da za take ɗaure.
Okay, okay.
Kuma wannan ce? Za ta tare da
Yawwa. Ai bari in baje.
Ah, ba gana ake nuna mun ba?
In kai ka. Ni ban ga komai na karo da karo.
Ke. An yau.
Yawwa, ka ji magana kenan. Wannan shine sannu da zuwa da kike. Yawwa. Sannu baba. Dawo.
Adnan, yau kai ne a gidan namu?
Na'am. Wallahi.
Sannu su da zuwa.
Sannu sannu.
Ina wuni?
An wuni lafiya ko?
Lafiya kalau wallahi.
Ya mutan gidan?
Lafiya kalau.
Kwana biyu.
Wallahi to ga mu nan ne.
To Allah ya rufa asiri.
Aikin ne dai amin da Allah amin.
Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa albarka.
Yanzu ma ni na ja shi bai iya yi.
Ko?
Ai to ka zai.
Nuna maka.
Shirin ka ba zai tona ma asiri ba.
Yau ke nan.
Allah ya rufa albarka. Allah ya tsare.
Amin ba. Haka ne amma gara dai kana da Yawwa, ka bi ɗan gari.
Sai ku ga mutane abinci haka babu ruwa, haka ake cin abu za a fara cin abinci ba ruwa?
Wallahi ya kana da kai ba ka ga ruwan can fa na zuba shi ne.
Kai ka san wannan. Wanda ruwa.
Dala ce ki samu ruwa.
Ruwan dama ai sai ba abinci za a ci.
Ko?
In ba ruwa na hakurin jiran ruwa.
A nan, dan girman Allah, ka ringa zuwa gidan nan kana karɓa abinci. Ko ina nan ko baka nan, gidanmu gidanku ne, gidanku gidanmu ne. Ko ba haka ba, ni yanzu ba zan iya zuwa gidanku in ci abinci ba? Bai kamata ka ringa kanka wannan muguntar ba, haba da.
Haka ne. Rarrakakken ciki ma duk kanu na kakka damu.
To, ko ba na
Kaga. Ni ba fa damuwa ta abinci ba fa. Ba fa abinci ne ya dame ni ba fa.
Baba na zata zaki sa mu albarka ne na kawo abinci da man shanu da komai. Na zata zaki ce haka nake so kuma kai babu.
Ka san abin da nake so da kai? To daga yau sai yau.
To.
Daga yau sai yau.
Eh.
Ka rinka bani kuɗi waɗanda zan rinka ɓatarwa. Wallahi ba zan zauna abu sai dai ya wuce ta gabana ba. Ina da kamar kai ba.
Ki haƙuri, ina so ki gane rayuwar nan ta yau wasu suna neman ɗan abin da za su kai bakin salati.
La
Ɗan abin da za su kai bakin salati babu, wallahi babu.
ilaha illallah
Wasu kuma ɗan abin da suka samu da daɗi ba daɗi. Ko ko da gishiri ko da siga za a sha.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Burabusko ko da gishiri ko ba magi ko menene za a kai. Biredi gaya za a ci. Tuwo gaya, ƙanzo baba duk ci ake. Ɗan abin da ya samu haka ake zama lafiya baba. Kowa shiru yake, in ka ga mutum sai ka ga kamar ya ci wani abin da yake so amma shi ya san me ya ci.
Ni kake gaya wannan maganganu? Watan ma a taƙaice ma dai ban san ma Allah ba kenan ko? Kuma ba na jin tsoron Allah ko? Shi ya sanya kake gaya mun wannan kalmomin magana?
Ki dinga ɗan sa min albarka, in kina samun albarka duk wannan kuɗin da kike faɗa sai ki ga Allah ya bani su. Amma kullum kwashe min albarka kike. Ko aiki nake bana sati an kore ni. Saboda baba bakin ki dafi ne. Amma in kina cewa Allah sa mai alheri, Allah sa maka albarka, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da sa'a, to sai ki ga na samu sa'a. Amma da ka fita to gashi nan zaka fita in ka zo kaza kaza.
Kana so? To, kana ji na?
Na'am.
Dole ne ka samu irin wannan. Ni ɗin nan da ka rena, tun da rena ni kai. Ni ɗin nan da ka rena to baki na dafi ne a kanka. Kuma wallahi na gaya maka, wallahi tallahi damuwa ta kuɗi. In dai ba za ka rinka ban kuɗi ba to kullum ba za mu rinka samun saɓani da ni da kai.
Wallahi sai yanzu na tuna da maganar da baba yi wallahi. Ya ce dama in na gan shi
Kai, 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 oh, ka tuna da maganar da babanka ya gaya mun baka ba? Kai ma shi ne yanzu za ka rinka gaya mun ko? Ya yi daidai. To bari ka ji in gaya maka wallahi wannan bakin nawa dafi ne a kanka. In dai ba so kake yi in dinga tsine maka ba.
Kai baba.
To ya kamata ka rinka min abin da nake so.
Sai ki dinga faɗan tsinuwa kamar sa albarka. Baba yanzu nan tsitsi tsitsi baya wahala a wajen ki wallahi. Babu ki baba ta ce kawai.
To kai min abin da nake so ka gani in zan gaya maka.
A ba to shikenan zan yi ba wani abu baba zan fara sata in Allah ya. Zan fara ɗauke ɗauke. Kullum in kawo miki kuɗi eh?
To ni ina ruwana. Ni ina ruwana ka yi satar ka mana ni dai in za ka ban kuɗi ba ruwana ni to ni ina ruwana.
In kawo.
A'a. Kai sata in kaga za ka iya.
Gaskiya na
Sata ma ai ba ta rago ba ce.
zan gwada. In an kama ni kuma ke ce babat.
Za ka gwada ko? Za ka gwada ko?
In an kama ni za a ce ga uwar barayi.
Ka gwada. Eh, eh, a faɗa, a faɗa, a faɗa. Sha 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 mana zuciya. Ka kasa riƙe uwarka da ƴan kuɗin da za ka rinka bata tana kashewa suna gagara ka.
Umma, wai dan Allah me yake damun ya Adnan? Kullum kamar mara lafiya.
Haka kika gan shi bashi da lafiya?
To gaskiya Umma, in dai haka ne akwai abin da yake damunsa.
To dama ke yanzu ba abin da yake damun ki. Ai a duniya daga ga ɗan adam kowa da abin da yake damunsa. Akwai wanda damuwa zai iya ɓoyewa, akwai kuma wanda ba zai iya ɓoyewa ba. Eh?
Umma, baki ji yadda nake jin tausayin sa ba.
Kin ga, ni ba na son wannan zaran surutun naki da kike yi mai yawan nan. Ke ba a raba ki da surutu. Kin san dai ba mu da ruwa a gidan nan. Ko na sallah ba mu da shi, bare ma na ɗora girki. Tashi zaki ki je ki ɗauki abin ɗiban ruwa, ki tafi ki je ki samo mana abin ɗiban ruwa, ki zo kuma ki ɗora mana sanwa.
To amma Umma, tun yanzu ki bari a jima mana.
Amma dai kin san yayanki ya kusa dawowa yanzu, yana dawowa kuma abinci zai nema.
Tare za su dawo da Adnan?
Ban sani ba. Ni ban sani ba. Yarinya sai shegen surutu ya ce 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 da abin da ya dame ki da wanda bai dame ki ba duk faɗa kike.
Haba. Ba na son wallahi a dinga damuna.
Salamu alaikum.
A'a, alaikum salamu. A'a. Ta je kasuwa kenan ko?
Eh, wai gashi wai ki kike so ba ki sani.
To. Ikon Allah. Ina dai ta yi min gaskiya.
Tana da
Kai. Kai. Yau kan kasuwar tata ta yi zaɓe mai kyau. Ai, wannan ma ta yi.
Kaloli.
Eh. Kaga. Kana ji? Idan ka tafi gida yanzu, ka ce mata, wai duka atamfofin ma ni ina son su. Ka ji ko? Ka ce amma ta turo min wai mai hankali babba ya zo. Ka ji ko? Sai ya gaya min kuɗin. Ka ji ko? In ka je ka ce ina gaishe ta. Ka ji ko? Ɗaya, biyu, uku, kai, huɗu, kai, biyar kenan. Ai ko yana so ko baya so, wanda haka zai cike musu kuɗin su. Sai ya biya. Haba. Ai ko ɗaya nan ba zan mayar ba.
Ah.
Yaya, na kwana.
Lafiya lau, ina gajiya. Ki ce babban ɗaliba za a fita makaranta kenan.
Har ne ma kana ganin na kusa makara.
A da Allah. To.
Ya Adnan, shi ne jiya da ku tashi da gurin aiki baka biyo ta gidan nan ba.
Wallahi jiya abubuwa ne suka yi yawa, amma kake da mu yau ina nan.
Lallai ai ko ni zan girki a gidan nan.
Ah, da gaske? Ki ce yau za mu ci special girki kenan.
Sai ma kuwa. Ah, za ku ci abincin da ba ku taɓa cin irin shi ba.
Amma tsaya. Kin ma iya girki kuwa? Kin iya? Da gaske?
Ko da ban iya ba.
To shi kenan, ba matsala. Bari sai zan ce sai mun dawo kenan tunda mun ma fitar da mu.
To shi ke.
Gara ki je kake makara.
To shi ke.
Yau aha.
Umma! Umma! Mun fito.
Da wuri haka?
Wallahi Umma.
Sani ba gajiya.
Sannu, na gajiya. Sannu. Da wuri za ku wuce haka?
To, Umma, sai dole sai mun fita da wurin.
Eh.
To shi kenan, Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Umma. Amin. Umma, ga wannan, dan Allah sai dai ki haƙuri.
Ku da za ku hau hanya?
Ba komai Umma, wallahi jiya garin ne sai a hankali.
To ka ga ƙara da wannan in haka.
A'a, a'a, a'a Umma, wannan ya ishi.
A'a, ni wannan ya ishe ni. A'a, ni a gida nake. Wannan ya ishe ni, ku ku ƙara da wannan.
To Umma, na gode, na gode.
To Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Amin, amin Umma. Amin, sai Allah ya dawo da mu.
Ubangiji Allah to amin, Allah ya tsare.
Mun gode. Na gode, amin amin Umma, na gode.
Kun ji ko? Allah ya tsare, Allah ya kare.
Sai mun dawo. Amin, amin Umma, sai mun dawo.
Yawwa, to Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
A dawo lafiya.
Ni ban gane ba.
A babu babu, yau dai za ki gane. Kake ce komai. Ai ba haka kawai na ce na fito ba yau. Eh. Ni ma yau wani ɗan ƙaramin ɗan tattali babu in baki sani. Ko kuma wani ɗan ƙaramin ɗan gwate ne.
Me wannan?
200. 2,000 kyau. Ah!
Ba na, ba na.
Haba baba. 30 ce fa.
30 nan.
Ya bari dai sa aljihu ko rufiya wata na siya.
Kar ka siya. Wallahi kar ka siya. Yanzu nan wannan kana ganin
To yanzu baba dai na ji a haɗa da 30 ɗin ki riƙe.
Yanzu dai a dai samu albarka dai ko yau. Yau ɗaya dai amin addu'a.
A wannan zan maka addu'a in sa maka albarka. Kai, addu'a fa ba wasa ba ce. Bari ta bakin nan nawa da na haife ka.
To babu ban goma ne. Goma.
Ba zan bayar ba. Ba ruwa za ka sha ba?
Yanzu babu shi kenan ba shi riƙe. Ni dai yanzu amin addu'a kawai shi kenan. Riƙe eh.
Kaga, zan maka addu'a.
Yawwa yawwa.
Amma kana so rinka maka addu'a?
Eh ba sosai kam.
Sai magana da kai. Eh mana.
To babu ni addu'ar nan ko cinikin ta za mu dinga yi. Ni cinikin addu'ar nan ma in dinga biya kawai. Me ko a ce ni ba a taɓa samun albarka ba ko biya sai in.
Eh? To ai baka ba da abin da za a rinka sa maka albarka ba.
To mi ciniki yanzu in za a ce min Allah Ubangiji ya sa maka albarka.
To mu
Duk abin da ka fita ka sa hannunka Allah ya dafa ma. Nawa zan biya?
Za mu gani, ka san addu'a fa ba wasa ba ce. Yawwa.
500.
Eh? Addu'a zan zauna ina yi maka addu'a ina Allah ya maka albarka, Allah ya da kai lafiya, Allah ya kai ka lafiya, addu'a 500. A'a.
To baba ni ba ɗanki ba ne.
Ruwan dana ne fa kai.
Ai ko ba kuma ana wani gida rage ai.
Kana son addu'an nan?
In ƙwarai ka.
To kullum garin Allah ya waye, ka ba da 2,000. Wallahi ni kuma zan yi maka addu'a duk zuwanka da dawowarka.
Yanzu nawa ne baba?
No?
Ɗan 200
30 ne.
da 30. Yanzu sura 1,700. Ne sura 1,770. No, da 870. Haka to abin da za a yi.
Haka ne.
In na ciko sai ki mun addu'a.
Au yanzu a nan
Yanzu na fara biyan kuɗin addu'a Eh, yanzu a iya babu ko babu kina bin 30 ɗin kin ɓaci ɗan goma ma da zaki bani kenan.
yanzu a nan jikinka ba komai?
Yanzu abin da za a yi zan fita. A ce ma a da lafiya ko na wannan in fara ragewa. Tunda na yi deposit na wannan na addu'a.
Haka ne, haka ne, haka ne, haka ne. To je ka. Je ka mana ka gani.
In ga alheri kawai in je kawai
Na ce ka je ka gani.
in ta cika 2,000 sai ki mun addu'a.
To shi kenan.
Mu gara ai haka ai. A ce ni ma dai ko so ɗaya ne dai a sa mu albarka.
To ai ka gani ma ba zan rinka damun ka ba ni kuɗi ba ni kuɗi ba ni kuɗi ba.
2,000 ai ba matsala wallahi wallahi zan biya wallahi haka ne.
Ka gani ba zan dame ka ba.
Zan biya wallahi zan biya.
To
To amma baba na 200 a ɗan mun dai. Allah sanya alheri ɗaya ɗaya.
je ka.
In je na gani?
A'a.
To yauwa.
Ban ce je ka ka gani ba. Cewa na je ka je.
To na je ayyo Allah. Allah ya haɗa ni da uwa.
Allah ya haɗa ka da uwa ne.
Ban ce komai ba, ban ce komai ba baba.
Umma, Umma, mun fito.
Da wuri haka?
Wallahi Umma,
Na gajiya.
ba gajiya.
Da wuri za ku wuce haka?
To, Umma, dole sai mun fita da wurin.
To shi ke Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Umma, amin. Umma ga wannan dan Allah sai dai ki haƙuri.
Ku da za ku hau hanya?
Ba komai Umma, wallahi jiya a garin ne sai a hankali.
To ka ga ƙara da wannan a'a.
A'a, a'a, a'a Umma, wannan ya ishi.
Ni wannan ya ishe ni, a'a ni a gida nake. Wannan ya ishe ni, ku ku ƙara da wannan.
To Umma na gode, na gode.
To Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Amin, amin Umma. Amin sai Allah ya dawo da mu.
Ubangiji Allah to amin, Allah ya tsare, kun ji ko?
Mun gode. Na gode, amin, amin, na gode.
Allah ya tsare, Allah ya kare.
Sai mun dawo. Amin, amin Umma, sai mun dawo.
Yawwa, to Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
A dawo lafiya.
Baba! Baba!
Kai, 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 kai! Haba, menene haka? Za ka dinga kwaɗa min kira.
Ai yau ko ki faɗa ko ki samu albarka yau dai zan saki farin ciki.
Gidan Allah wani gidan da kasa sai ka ce mahaukaci wani kafcecen abu ka kafta shi a fuska.
Saboda ɗan garin kwakin nan da na kawo miki, na san in kika jiƙa kika sha.
Garin kwaki kuma.
Na san kina son gari ba ma mun haɗa da gyaɗa.
Ki ƙasa da kuɗin nan.
Ina ka samu?
Albashi aka biya.
Barai kam. An biya albashi. So na ce naira ɗaya ba zan ɗauka ba, zan kawo miki gashi nan, in kin ga dama ko 1000 ki ba, in kin ce ma ba za ki ba komai wallahi. Amma yau na san zan saki farin ciki.
Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah yi maka albarka.
Amin baba.
Allah yi maka albarka.
Allahu akbar. Yau baba tana sa mu albarka, alhamdulillah.
Allah Ubangiji ya maka albarka.
Amin amin.
Ai mu in dai harka da kuɗi to sa albarka ba zai wahala ba.
Amin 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 baba. Yanzu wannan kuɗi sai da kika yi da ko ɗan 1000 kika bani babu matsala. In kin ce ma ba za ki ban komai ba, kin ga tafiya.
Ah, zo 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 zo. Ka bari tukuna.
To wallahi cikin ikon Allah tun daga wannan ranar na yi ban kwana da talauci. Tun daga wannan lokacin. Saboda haka alhamdulillah na gode. Amma ladabi da biyayya shi dai mu ce alhamdulillah.
Eh, gaskiya kai biyayya. Shi sa Allah ya jarabci lamarin.